Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, ina ma fatan alkhairi. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo maka labarai ne na dandalin fagen wasan ƙwallon ƙafa wanda ya haɗa da labarai tun daga gasar La Liga, Premier, Serie A da ma sauran league da ake bugawa na duniya. Hakika yau mun zo maka da labarai ba tare da ɓata lokaci ba. A inda za mu sanar da kai wasu manya-manyan transfer na masu tsaron raga da ya tabbata, sannan kuma za mu sanar da kai magoya ƙwallon ƙafa sun fara tunanin mai horarwa Erik ten Hag wannan farar ƙafa gare shi, sannan za mu kawo ma batu ga wani ibtila'i da bala'i da ya afkawa ƙungiyar Arsenal da ma sauran labarai masu muhimmanci wanda ya kamata ka tsaya ka saurara ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga da kai cikin labaran. Amma ya kai mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin hakan shi zai baka damar samun labarin da zarar an ɗora su. Shahararren mai tsaron raga ɗan ƙasar Italiya wato Gianluigi Donnarumma ya cimma matsaya da ƙungiyar Manchester City kan yarjejeniya ta dogon lokaci. Rahotanni sun tabbatar da cewa Man City ta riga ta amince da dukkan wani sharuɗa na kansa da kansa da ya gindaya. Yanzu kuma tattaunawa na ci gaba tsakanin ƙungiyar PSG da kuma wannan ƙungiya ta Man City akan adadin kuɗin da ya kamata a sai da wannan ɗan wasa. Amma fa akwai wani sharadi guda ɗaya a wannan cinikayya. Dole wannan transfer ba za ta tabbata ba har sai ɗan wasa Ederson ya bar wannan ƙungiya ta Man City. Ma'ana dai ƙungiyar Man City za su iya siyan wannan ɗan wasa Donnarumma kaɗai idan Ederson ya bar wannan ƙungiya. Ya kai mai sauraro, shin me kake tunani, wannan ɗan wasa Ederson zai bar wannan ƙungiya domin ɗan wasa Donnarumma ya samu ƙofar shigowa ko ba zai bari ba? A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester kuwa, za ku ji cewa wannan ƙungiya ta shiga gaba kuma ta matsa lamba a wajen tattaunawa domin ɗauko sabon mai tsaron raga ɗan wasa Senne Lammens. Rahotanni sun tabbatar da cewa tattaunawa ta zurfafa sosai, inda ɓangarorin guda biyu ke ci gaba da shirin kammala wannan yarjejeniya nan ba da jimawa ba. Idan aka ƙulla wannan kwangila, tabbas ƙungiyar Manchester United za su ƙara ƙarfi a ɓangaren tsaron gida, musamman wajen samar da gasa a ragowar masu tsaron gida na wannan ƙungiya, ganin cewa wannan ɗan wasa Senne shi ma gola ne mai kyau. To idan ya zo wannan ƙungiya, tabbas za a samu gasa. Wannan zai sa gololin kowanne ya ringa dagewa domin ya samu ya maintaining ɗin position ɗinsa. Idan mun tsallaka Gunners, wato sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kuwa, za ku ji cewa wannan ƙungiya ta gamu da ibtila'i da kuma bala'i, inda a kwanaki kaɗan da fara sabuwar kakar wasa wannan ƙungiya ta Arsenal ta shiga cikin wani mummunan hali bayan jerin gwanon 'yan wasa sun shiga jinyar rauni, ma'ana sun tafi injury. Ɗan wasa na farko Kai Havertz ya tafi injury, Martin Odegaard, Bukayo Saka duk sun tafi injury, kai har da ɗan wasa Ben White, Christian Nørgaard da kuma Gabriel Jesus. Wannan jerin 'yan wasa guda shida daga fara wannan kaka gaba ɗaya sun tafi injury. Wannan na nufin kusan ginshiƙin tsakiya, baya da gaba duk sun samu matsala. Wannan babban ƙalubale ne ga Mikel Arteta, wanda dole ya dogara da matasa waɗanda za su maye gurbin wannan 'yan wasa. Masu sharhi suna cewa tabbas ƙungiyar Arsenal tana cikin wani hali na fuskantar ƙalubale, kasancewar samun matasan da za su maye wannan gurbi kafin dawowar wannan 'yan wasan zai iya zama abu mai matuƙar wahala. To muna musu fatan dai su dawo cikin ƙoshin lafiya nan ba da jimawa ba domin a zo a ci gaba da murza leda yadda ya kamata. Wanda a ƙoƙarin hakan ne wannan mai horarwa wato Mikel Arteta ya yi tsokaci kan ɗan wasa mai shekaru 15 wato Max Dowman, inda ya bayyana abin mamaki da abin al'ajabi da wannan matashi ya yi, kuma yake cewa yana da cikakken yaƙini cewa tabbas wannan yaro tun yana shekara 15 zai iya fitowa ya ba da gudunmawa yadda ya kamata, abin da fa ba mu taɓa gani ba a duniyar ƙwallon ƙafa. Arteta ya ƙara da cewa a gare mu wannan yaro zai yi abin mamaki kuma zai iya maye gurbin da muka rasa nan da zuwa wani lokaci. Arsenal na iya samun wani sabon superstar daga cikin matasansu. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund kuwa, za ku ji cewa wannan ƙungiya ta cimma matsaya da ƙungiyar Chelsea kan ɗaukar ɗan wasan baya na Argentina Axel Maino a matsayin ɗan wasan aro. Yarjejeniyar ta tabbata ba tare da wani zaɓin siya ba. Ma'ana dai kawai za a ba su aron ɗan wasan ne, idan kakar wasa ta ƙare ya dawo ba tare da maganar siyarwa ba. Wanda hakan ke nufi zai dawo nan da bazarar shekara ta 2026, wato shekara mai zuwa kenan. Ɗan wasa Axel Maino ya riga ya amince da wannan sauyi, kuma daga dukkan alamu mai biyo bayan wannan ɗan wasa shine Carney Chukwuemeka, wanda shi ma ake jira a ce here we go, ma'ana dai shi ma ya tafi aro Dortmund. Kamar yadda muka sanar da kai a kanun labarai, ya kai mai sauraro, cewa magoya bayan ƙwallon ƙafa suna tunanin cewa mai horarwa Erik ten Hag farar ƙafa ne. Dalilin da ya sa hakan ke faruwa shine wannan coach Erik ten Hag ya yi asarar wasansa na farko na league a kowace ƙungiya da ya fara jagoranta. Ma'ana dai duk wata ƙungiya da ya fara jagoranta a wasan shi na farko fa asara yake, ba losing. Inda a lokacin da yake a mai horarwa ƙungiyar Manchester United, Da wasansa na farko da Brighton, wannan wasan losing ya yi, kuma a yanzu da ya koma ƙungiyar Bayer Leverkusen a matsayin mai horarwa, suka buga wasa da Hoffenheim, a nan ma ya yi rashin nasara. Lallai wannan ba shi da sauƙi ga kocin da ake sa ran manyan nasarori daga gare shi ya kasance cewa wasansa na farko ma yana farawa da rashin nasara. Duk da haka, wannan na iya zama darasi da ƙarfafa masa gwiwa domin sake dawowa da ƙungiyoyin kan turbar da ta kamata. Masu sharhi suna cewa kowane babban koci yakan fara da ƙalubale kafin ya ga haske. Ko shin hakan za ta tabbata ko ba za ta tabbata ba? Kuma kamar yadda ka sani mai sauraro, masu magana suna cewa a farkon tashi kare ya fi mota gudu, ma'ana dai ba daga farko farko ake ganewa ba. Kuma shi kansa Malam Bahaushe haka yake cewa safe safe ai ta yaro ce. Ƙungiyar Arsenal ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasan Ingila wanda yake ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, Eberechi Eze, wanda zai zama sabon lamba 10 na wannan ƙungiya ta Arsenal, ma'ana new number 10. Bayan kammala kwangila, wato kwantaragi, Eze ya faɗa cikin farin ciki yake cewa a bayyane yake tun farko Arsenal ce ta ƙaddara ni kuma wannan ne gidana. Ma'ana fa wannan ɗan wasa asalinsa dama ya yi wasa a under 17 na wannan ƙungiya tun yana ɗan ƙaramin yaro, a wannan ƙungiya ya samu horo, kuma yanzu gashi ya dawo a matsayin sabon lamba 10 kuma sabon ɗan wasa wanda zai fara murza leda. Masu kallo na ganin wannan na iya zama mafi girman ɗauko ɗan wasa da Arsenal ta yi a wannan bazarar, domin ɗan wasa Eze na da ƙwarewa wajen sarrafa tsakiya, ƙirƙirar dama da kuma kawo matsin lamba ga abokan gaba. Za mu zira ido mu gani wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Najeriya zai yi aikin da ya kamata, domin dai an koya masa lamba 10, wanda kowa ya san wannan lamba ba lamba ce ta ƙananan yara ba. Daga sansani na Saudi Pro League kuwa, za ku ji cewa ƙungiyar Al Ittihad ta shiga tattaunawa da FC Porto domin ɗaukar matashin tauraron ɗan wasa mai shekaru 18 Rodrigo Mora.
An rawaito cewa an riga an yi magana a hukumance game da wannan ɗan wasan gaba, wanda ake tunanin yana ɗaya daga cikin matasa masu hazaƙa a wannan lokacin. Ƙungiyar Al Ittihad na nuna shirinsu tsaf na zuba kuɗi masu nauyi, wato kuɗi masu yawa, duk da cewa a cikin sabon kwantiragin wannan ɗan wasa a Porto akwai ƙa'idar sakin kuɗi Euro miliyan 70, wato release clause, matuƙar za a siye shi dole sai an ba da wannan kuɗin. Yanzu dai komai ya rage wa kulob ɗin da kuma ɗan wasan kansa.
Idan haka ta tabbata, mai sauraro, kana ganin cewa wannan ɗan wasa Mora zai amince da wucewa ƙasar Saudiyya yanzu ko kuwa zai ci gaba da gina sunansa a ƙasar Turai kafin yin irin wannan babban canjin waje? Kasancewar ka san cewa ba kowane ɗan wasa ba ne ba yake yadda ya tafi wannan league ɗin na Saudiyya. Bayan ƙungiyar Manchester City sun sha kashi a gida da ƙungiyar Tottenham da ci 2-0, babban abin mamaki a wannan wasa shine wannan shine karo na biyu a cikin shekara 36 da Man City ta taɓa yin rashin nasara wasa biyu na farko a gida, wanda suka buga a gida kenan, ba wai a away ba, wanda suka buga a gida. To wannan shine karo na biyu a shekara 36 da wannan ƙungiya ta Man City ta taɓa yin rashin nasara a wasanta na farko. Mai horarwa Pep Guardiola ya bayyana cewa tabbas wannan ƙungiya tasa tana cikin wani yanayi da ya kamata a tsaya a gyara da ya kamata. Ya ce har yanzu akwai aiki mai yawa kafin su yi kyau. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuwa, za ka ji cewa ɗan wasa Gula Fernandes ya ƙi tayin da ƙungiyar Dortmund da kuma Porto suka kawo, ya zaɓi zama a Barcelona domin ya gyara gobensa. Sannan kuma a wannan ƙungiya za ka ji cewa Barcelona na aikin sabunta kwantaragin wasu daga cikin manya-manyan 'yan wasansu kafin ƙarshen wannan bazara ya wuce. Sannan za ka ji cewa gwamnatin birnin Barcelona ta bayyana cewa dawowa zuwa Camp Nou a gaggauce, ma'ana dai yanzu a dawo a ci gaba da murza leda a filin Camp Nou, tabbas abu ne mai ƙalubale babba. Don haka za a iya ci gaba da buga wasa a filin Montjuic na dogon lokaci, wato dai dawowa ba yanzu ba. Wannan ya haifar da zargi game da rashin sa ido na shugabancin kulob ɗin. Bayan murza leda da aka yi tsakanin ƙungiyar Fulham da ƙungiyar Manchester United, wasa ya tashi draw 1-1, inda hakan ya jawo cece-kuce kasancewar wasa biyu da wannan ƙungiya ta Manchester ta buga, point ɗaya kaɗai ta samu. Ruben Amorim, mai horarwa wannan ƙungiya tare da Manchester United, wasanni 29 ya jagoranta a wannan ƙungiya, inda ya yi nasarar wasa guda bakwai kacal, sannan ya yi rashin nasara guda 15, wanda shine mafi rinjaye a cikin rekod ɗin nasa, inda aka buga draw guda bakwai. Ma'anar wannan rekod ɗin nasa, wannan adadi ya nuna cewa Manchester United ƙarƙashin mai horarwa Ruben Amorim tana cikin wahalar gaske a gasar Premier League. Idan aka fassara da sauƙi aka fito da labarin, za ga cewa a cikin percentage 100, kaso 24 su ne kaɗai suka yi nasara, sannan rashin nasara ta ɗau kaso 52, inda draw shine ya ɗau ragowar kason.
Ga magoya bayan Man United, wannan rikod ɗin yana da matuƙar damuwa a tarihi, saboda a tarihin wannan ƙungiya tana cikin manyan masu fafatawa da cin wasanni da yawa a kowace kakar wasanni, amma ƙarƙashin wannan mai horarwa sun fi yin asara fiye da nasara, abin da ke nuna cewa akwai matsala mai zurfi a tsarin da yake amfani da shi. Ko dai a yanayin dabarun wasa da yake tsarawa ko kuma yanayin 'yan wasan da yake tsarawa, tabbas dai akwai wata matsala. A taƙaice dai, Ruben Amorim ya kawo United cikin wani yanayi da ba su saba gani a Premier League ba. Ƙungiyar da ake gani da jarumta yanzu ta koma wata abin tausayi. Mai sauraro, me ra'ayinka ga wannan mai horarwa? Kana ganin laifin ne ko kuma laifin nashi ne ko kuma laifin 'yan wasanni? Mu jiyo ka a comment section. Nan ne ƙarshen labaran namu, mai sauraro, muna fatan ka ji daɗin labaran namu kuma za ka mana sharing.